Bara gurbin yarda, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Amai kawai take ta kwararawa a gindin rariya, inda Ramlatun ta saki cokalin hannunta da sauri ta nufi wajen Maisara. Tana jin Safiya na wannan aman da mai tarbiyya take ta zubawa, Allah ya sa dai aman dai na zazzaɓi ne. Ko kallon Safiya ba ta yi ba balle ta bi ta kan maganarta, dan idan da sabo ta saba. Shekara 20 ai ba wasa ba ne. Kuma har gobe Safiya ta ƙi yadda ta yarda makamanta su zauna lafiya, su haɗe kan yaran nasu akan ɗaya da suke. Sai da ta share aman ta riƙe hannun Maisara suka koma falon. Ko kaɗan ba ta taɓa kawo zargin komai ba, don ta san Maisara ma ba zance take ba. Idan da akwai wacce take zance a yanzu, Sabrina ne da Munawwaran. Maisara ba ta fara ba tukunna, don ba ta gama sakandare ba ma, tana SS2. Magunguna Ramlatu ta ƙara ɗebowa ta bata, duk na zazzaɓin ne. Ta san ta da ƙin magani, shi ya sa ta zargi ko don ta sha maganin ne aman ya dawo mata. Sai da ta sha maganin ta koma kicin inda take ayyanawa a ranta akan idan har bata ji sauƙi ba zuwa gobe dole ta kai ta asibiti. Bata san mai yasa Safiya take yi wa 'ya'yanta fatan lalacewa ba. A iya saninta Malam Abdallah ne yake yawan faɗan yacce take neman lalata su Sabrina da sunan wayewa. Don ko fita za ta yi ba ta bari su saka hijabi. Ita a dole ita ce 'yar ƙauye, 'ya'yanta ma dole sai sun fi 'ya'yanta wayewa. Takan ga kamar Malam Abdullahi ya taka rawa wajen tsanarta da Safiya ta yi, don kullum cikin yabonta yake da su Maisara da ake ganin ta ba su tarbiyya sosai. A yau tun safe Maisara ba ta ko iya tashi ba. Haka ta ƙudunduna, ganin jikin nata babu alamun sauƙi ya sa ta kira Malam Abdallah da baya nan akan za ta kai Maisara asibiti, inda ya ce ta bari ya dawo zai kai ta da kansa. Don ba laifi ta san yana ji da Maisara a cikin 'ya'yansa. Har aka yi sallar isha'i Malam Abdullahi bai dawo ba. Sai wajen 9:30, har lokacin Maisara na kwance duk bata taɓa kawo komai a ranta ba. Ta ɗauka ma zai bar zuwa asibitin sai gobe. Sai dai yana gama cin abinci, da yake ita ce da girki, ya canza kayan jikinsa ya ce a taso Maisara ya kai ta asibitin. Akwai wanda ya sani zai duba ta. Ko da ta ce ya bar zuwa asibitin tun da dare ya yi gobe a kai ta, cewa ya bai yarda ba. Haka ta shiga ɗakin su Maisara ta tashe ta tsaye. Ta saka mata hijabi ta riƙo hannunta suka fito. Har zaure ta raka su, ya karkato da mashin ɗinsa. Maisara ta ɗane suka tafi. Haka ta koma ciki ta zauna tana jiran dawowarsu. Sultana da Hamida sun je Azare wajen kakarsu Iya. Ita da Maisara ne a gidan dama. Tana jin hira da shewar da su Safiya ke ta yi da 'ya'yanta, duk kuma rabin hirar habaici suke ta zubawa akan fitar da Malam Abdullahi ya da Maisara, inda ta ji Safiya na da ƙyar idan ma ba abin kunya Maisara ta kwaso ba, don ta ga ta ɗashe da yawa. Ai tana da labarin idan ta je makaranta tana biyawa ɗakin saurayinta su yi zance, ai ita kallon su kawai take. Duk da ta san da irin wannan maganganun na mugun fatan da take mata da 'ya'yanta, sai da gabanta ya yanke ya faɗi. Ji take kamar ta fita ta je wajen Safiya ta ce insha Allah 'ya'yanta ba za su taɓa jawo mata abin kunya ba. Har ta miƙe ta koma ta zauna, saƙa wannan kwance wannan, har Malam Abdullahi ya dawo. Kafin ya shigo ta ga Maisara ta shigo da gudu ta yi ɗakinsu tana kuka. Ta miƙe kenan cikin ɗan mamakin mai yasa ta kuka, sai ga Malam Abdullahi ya faɗo falon. Idonsa jawur, ya jefo mata takarda wai Maisara ciki gare ta. Kalmar da ciki ya zama tamkar sokar kibiya a ƙirjinta, inda ta yi suman tsaye tana kallon Malam Abdullahi da jikinsa ke rawa. Duk ba wannan ba, a yanzu so kawai take ta ji wanda ya yi wa Maisara ciki. Har yaushe Maisara ta yi saurayin ma bayan ta san ba ta barin ta zance? Buɗe ƙofar da Rahina mai wankin su ta ya katse mata tunanin da take. A'a, Maman Sultana, ku ne da daddaren nan, Allah dai ya sa lafiya. Murmushi Ramlatu ta ɗan ƙirƙiro tana lafiya lau Rahina. Saɓani muka ɗan samu da abban sun yanzu dare yayi. Ba zan iya tafiya gida ba, don Allah idan ba damuwa za mu iya kwana gobe mu wuce gida. Ramlatu ta ƙarashe cikin rawar murya tana ƙoƙarin danna kukan da ke son ƙwace mata. Salati Rahina ta sa tana abu bai yi daɗi ba. Haka suka bi bayanta inda ta rinƙa cewa Ramlatu za ta je ta ba baban su Maisara haƙuri. Sai bugar cikinta take tana so ta ji mai ya haɗa su. Ganin Ramlatu ba ta da alamar za ta yi magana ya sa ta haƙura. Bayan ta kai su wani ƙaramin ɗaki ta yi musu shimfiɗa a ƙasa. Sai da ta kunna musu maganin sauro ta fice daga ɗakin da ko ƙofa babu. Kukan da Ramlatun ke ta haɗiyewa ne ya ƙwace mata.
Ta kalli Maisara da ta haɗe kanta da gwiwa don ita ba kwanciya ta yi ba. Ta kira sunanta da Maisara. Waye ya yi miki ciki? Kuka kawai nake ina yarfa hannuna, don ban san ta yacce zan soma cewa Ummi Sharif ɗan gidan Alhaji Garba da muka taso da labarin ƙiyayyar da ke tsakaninsa da Abba, ɗansa ne ya min ciki ba. Tun da nake ban taɓa ganin Abba ya tsani mutum da ko sunansa baya son ya ji ba sama da Alhaji Garba, da ya zama shahararren mai kuɗi a unguwarmu. A da a layi ɗaya muke, amma silarsa Abba ya bar layin. So bai min adalci ba. Na rasa wanda zan kamu da son shi sai ɗan Alhaji Garba da Abba ya ba mu labarin yacce ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi a kan filin shi. Ni ma ban san Sharif ɗan gidan Alhaji Garba ba ne sai da na kamu da matuƙar ƙaunarsa, da babu yacce ban so na cire shi a cikin zuciyata ba, amma na kasa. Ba zan taɓa manta ranar da na haɗu da Sharif Garba ba. A ranar wata Laraba faɗa ya haɗa mu da wata 'yar ajinmu Anisa, da har dai ta kai mu ga dambe a ajinmu. 'Yar gidan masu kuɗi ce, ba na shiga harkarta. Da na ga yacce 'yan ajinmu ke mata fadanci, kullum cikin takalata take da faɗa, ban taɓa bi ta kanta ba. 'Yan aji ma kansu biye mata suke wajen tsokanata. Duk ba wanda nake kulawa, karatun da ya kai ni shi nake yi. Wacce nake shiri da ita ma ba a ajinmu take ba, tana A ni ina B. Yau da ta kai ni bango ina cikin rubutuna ta fisge littafin, a garin na karɓa littafin ya yage. Tuni na ji raina ya yi bala'in ɓaci. Ban yi wata wata ba na ɗauke ta da mari. Take muka hau dambe, Allah ya bani sa'a na mata bugun sakwara. 'Yan ajinmu kasa raba mu suka yi sai da aka kira malamai suka raba mu. Ko da aka raba mun sai da muka je ofis ɗin principal aka ba mu punishment ɗin wanke toilet. Tun a lokacin take shan alwashin sai ta rama abin da na yi mata, za ta bani mamaki. Ko kallonta ban yi ba don duk a tunanina cika baki kawai take. Ni dai na ji daɗi da na buge ta. Gobe na san za ta yi shakkar ƙara shiga harkata. Ba mu gama punishment ɗin ba sai wajen 1, lokacin sauran minti 30 a tashi daga makaranta. Tun kafin a tashi na ga ta fice daga ajin don lokacin a free period muke. Ko da aka tashi jakata na rataya na fito daga ajinmu. Yau Haulat ba ta zo ba balle mu tafi tare. Haulat ita kaɗai nake kulawa a makarantar, don jininmu ya haɗu da ita. Ajinmu ne kawai ba ɗaya ba. A natse na ɗauki hanya ni kaɗai ina Allah Allah na je gida don yunwa nake ji. Na karyo kwana kenan da zai sada ni da wani lungu da ina fita daga lungun zan hau titin da zai sada ni da anguwarmu. Na ji an fisgo ni da ƙarfi ta baya. Har hijabi na na ɗan shaƙe ni, saboda fisgar da aka yi min. Ko da na juya Anisa na gani da wasu 'yan matan da duk 'yan makarantarmu ne wajen su huɗu. Kafin na motsa na fahimci mai ke shirin faruwa sun zagaye ni. Anisa ta tsaya a gabana tana huci. Da kin ɗauka zan bar ki bayan dukan da kika yi min a makaranta? Kallonta kawai nake ina ɗan jin tsoro na rufe ni, don dukansu bulalai ne a hannunsu, da dukkan alamu kuma taron dangi za su yi min. Matsowa ta kusa da ni ta ƙara cakumo hijabina ta ƙara fizgewa da ƙarfi, inda na ji ɗaya a cikinsu na tsirara kawai za mu yi mata, gobe ba za ta sake ba. Da iya ƙarfina na rinƙa ƙoƙarin hana su yaga min riga, duk wacce hannuna ya kai wajenta sai na buge ta. Ganin da gaske sun shirya yi min tsirara bayan dukan da Anisa ke ta kai min ya sa na fara ihu. Dan ba zan so su min tsirara ba don rigata har sun rabe shi gida biyu. Sun yar sun fara ƙoƙarin cire min wando. Har hannayena biyu suka riƙe na fisge da ƙarfi. Na riƙe dogon wandona da suke son su cire. Kamar daga sama na ji muryar wani ya daka musu tsawa. Biyu daga cikinsu suka fita a guje suna dariya. Ni kuma tun da suka cika ni na ƙanƙame jikina don ba riga da hijabi a jikina. Sai dogon wandon da na samu na mayar. Kuka kawai nake. Kaina a ƙasa ina jin muryar maza guda biyu a kaina sai zagin su Anisa da suka ɗauki jakunkunansu suke. Anisa na gobe na ƙara shiga harkar ta na gani. Kuka kawai nake na miƙa hannuna ina ƙoƙarin jawo hijabina da ke rabe gida biyu a ƙasa. Ba na so na ɗago na kalli mazan da ke ta magana akan abin da su Anisa suka yi mini. Muryar wani na ji a kaina ya sunkuya ya ɗauko min hijabin da nake ta son na miƙa hannuna na ɗauka. Yana ai hijabin ma a yage yake Khalid. Don Allah ina za a samo abu ta rufe jikinta. Kai amman wannan 'yan matan 'yan iska ne. Kamar makarantarsu ɗaya fa. Khalid a nemo abu don Allah ta rufe jikinta, wallahi hijabin ma a yage yake. Ni dai kamar na nitse a ƙasa haka nake ji.
Gashi kamar an fara ɗan tsayawa ina jin wasu na tambayar mai ke faruwa. Wanda nake jin muryarsa a kaina na ji ya wurgo min abu yana, "Maza na kare ki ki sa rigata, abokina ya tafi nemo miki riga." Ai da sauri na ɗauki rigar bal ɗin shi na saka. T-shirt ce ja sai zabga ƙamshi take. Sai da na tabbatar da na saka na ɗan ɗago na saci kallonsa. Na ga vest ce a jikinsa yana kallon ta inda ake shigowa lungun. Yana ta yi wa wasu bayanin yacce suka zo suka tarar da wasu 'yan mata na duka na da son su min tsirara. Duk da na saka rigar ban daina kuka ba. Don su Anisa sun kunyata ni sun tozarta ni ba kaɗan ba. Da ma iya dukan suka yi min amma sai da suka yi min tsirara. A taƙaice ba a daɗe ba wanda aka tura ya nemo min hijabin ya dawo da wani dogon hijabi ya miƙa masa, inda shi kuma ya tsugunna ya miƙo min. Sai da na saka na tashi tsaye cikin muryar kuka na hau masa godiya. Sai a lokacin muka haɗa ido da shi, shi kuma wanda ya kawo hijabin ya hau tambaya ta mai ya haɗa ni da su. Ban iya magana ba saboda kukan da ya ci ƙarfina. Har lokacin vest ne a jikin wanda ya bani rigar. "Gobe ki tabbata kin kai ƙararsu don na ga kamar makaranta ɗaya kuke, ai za ki gane su ko?" Kai na gyaɗa masa a inda ya ce, "Ina ne hanyar gidan naku, da nisa ne mu rage miki hanya?" Kai na ƙara girgiza masa na ɗauki jakata ina na gode sosai da taimakon da ka min. Ta ya zan baka rigarka? Kar ki damu ki je kawai. Daga haka ya ja abokinsa suka bar lungun. Kes aka yi sosai da na koma gida don har makaranta muka je washe gari Abba ya ce ko a ɗauki mataki a kan su Anisa ko ya ɗauka da kansa. A ƙarshe sai da aka kira iyayen su Anisa duka suka ba wa Abba haƙuri da 'yan makaranta aka hukunta su. Sai a lokacin na samu suka shafa min lafiya. Abba ya so ya san waɗanda suka taimaka min ya yi musu godiya. Na ce masa ban san su ba. Har lokacin kuma na kasa manta wanda ya bani rigarsa na saka. Fuskarsa na manne a kaina har lokacin. Sai da aka samu kusan wata ɗaya tun ina sa rai da ganin wanda ya bani rigarsa, ko na ce wanda ya taimaka, har sai da na fara mantawa da shi. Wata ranar Asabar muna dawowa daga Islamiyya, na hango wanda ya taimaka min da rigarsa a kan mota da wani. Hira suke sosai suna ƙyalƙyala dariya. Rigarsa kawai nake so na bashi na ƙara yi masa godiya, shi ya sa nake ta fatan na ƙara haɗuwa da shi. Tun kafin na ƙarasa kusa da inda suke ya gane ni, dan ido kawai ya zuba min yana kallo na har muka ƙarasa wajensu, don har na faɗa wa Sultana waye shi. Gaishe shi muka yi inda na hau ce masa ina ta duba shi tun a lokacin don na bashi rigarsa. Abba na ta neman sa don ya masa godiyar taimakon da ya yi mini. Murmushi ya sakar min yana ai shi ma kusan kullum idan ya ga 'yan makarantarmu haka zai ta duba su ya ga ko zai ganni, ya manta bai tambayi sunana ba. Ga shi rigarsa na gudu da shi. Yacce ya maganar cikin tsokana ya sa muka saki murmushi ni da Sultana. Kamar wasa sai gashi ya raka mu har ƙofar gidanmu. Inda na shiga na ɗauko rigarsa bayan na faɗa wa Ummi cewar wanda ya taimaka min na gani a layinmu shi ne zan ba shi rigarsa. Ce min tai kar na manta na ƙara yi masa godiya. Ko da na fito masa da rigar ce min ya shi wasa yake yi min, dama ya zo ne don ya ga gidanmu ya kuma karɓi lambata. Ai take na ce masa ba ni da waya ba a bari na kuma zance. A ranar na san sunansa Sharif, inda ni ma na faɗa masa sunana. Tun daga lokacin Sharif ya shiga zuciyata. Har sai da ta kai idan na je makaranta Allah Allah kawai nake a tashi don na gan shi. Dan kafin a tashi yake zuwa bakin makarantar mu ya tsaya. Idan na fito sai ya raka ni. Sai mun je layin mu sai ya koma. Tuni na gane ɗan gidan masu kuɗi ne, daga shigar da yake da motar da yake hawa. Bai furta min yana so na ba amma yana ta nuna min alamomin so. Ni ma ba na so na fara soyayya don na san idan har Abba ya gane ina kula wani, raina sai ya ɓaci. Ko su Sabrina ba a daɗe da fara barin su zance ba. Amma har ga Allah na san so ya min shigar sauri, don komai nake yi Sharif ne a raina, don duk ranar da ban gan shi ba ba na jin daɗi sam. Ranar kuwa da na gano ɗan gidan Alhaji Garba ne hankalina ba ƙaramin tashi ya ba, don kusan kullum sai ya zo makarantar mu. Idan an tashi haka zan fito na gan shi a tsaye yana jira na, don shi ne kawai hanyar da muke haɗuwa. Muna cikin tafiya ya ce min don Allah na jira shi zai je gidansu ya ɗauko min wani abu da ya siya min. Tsintar kaina ne da kasa yi masa musu. Haka na tsaya da muka zo tsohon layinmu ganin ba nisa ya sa na tsaya jiransa. Allah Allah kawai nake ya dawo don ba na so a ga na daɗe a gida. Gidan da na ga ya shiga ya sa na zaro ido don kamar gidan Alhaji Garba ya shiga. Tuni na ji ƙirjina na bugun uku-uku. Idan har Sharif ɗan gidan Alhaji Garba ne na san dole ma na nemi hanyar da za mu rabu. Don na san ko an fara bari na zance Abba ba zai taɓa bari na na kula shi ba.
Ko da ya dawo na tambaye shi ko ɗan gidan Alhaji Garba ne shi. Murmushi ya min ya gyaɗa kansa akan bai daɗe da dawowa ƙasar ba shi ya sa ban san shi ba. Tun a wannan lokacin na so rabuwa da Sharif, abu ya gagara. Duk inda na kai ga danne zuciyata na fita harkarsa gaba ɗaya don ba zan so Abba ya taɓa jin labari ba, amma na kasa cire shi a raina. Ni ma kaina na san ina cikin haɗari idan har aka gano ina tare da ɗan gidan Alhaji Garba. Na kuma kasa fitowa na faɗa wa Sharif ƙiyayyar da ke tsakanin Abba da mahaifinsa, don da alama bai sani ba. Shaƙuwa kawai muke da Sharif da idan ban gan shi ba a rana ba na jin daɗi. Ranar Asabar da Lahadi da babu makaranta kuwa ji nake kamar rayuwata ta tsaya cak, don ranakun da ba zan gan shi ba kenan. Haka zan ji ni a ƙuntace sai na gan shi nake jin daɗi. Yadda shi ma na ga kamar idan bai gan ni ba baya jin daɗi. A haka aka yi hutun makaranta, inda hankalina da Sharif ya tashi. Ban san ta yacce za mu rinƙa haɗuwa ba, kuma ga shi ba zai yiwu ya zo gida ba tunda ba zance nake ba. A haka muka tsara akan zan rinƙa samu ina zuwa layin nasu a ɓoye idan zan je Islamiyya ko idan an tashi. Duk da tare muke tafiya da Sultana da Hamida Islamiyya, don su Sabrina Islamiyyar su daban da tamu, kuma ba kullum suke zuwa ba ma. Tun Abba na faɗa har sai da ya kawo ido ya zuba wa Ummi babba, don ya ce duk ita ke ɗaure musu gindi suke abin da suka ga dama. A haka na fara zuwa layin su Sharif. Idan mun je Islamiyya na ga Hamida da Sultana sun shiga ciki sai na faki ido na fito na tafi anguwar su Sharif. Mu yi hira, idan an kusan tashi sai na koma Islamiyya. A haka wata rana ya ce min an fara sa masa ido a layin su, za mu rinƙa zance a ɗakin abokinsa. Ko da ya faɗa min hankalina tashi ya yi, na ce masa ba zan iya ba, tsoro nake ji. Take ya nuna min ɓacin ransa ranar, a cikin fushi muka rabu, don dagewa ya yi ba na son shi. Wasa-wasa sai ga shi Sharif ya tsiri fushi da ni, ko na je layinsu ba na ganin sa, kamar zan zauce haka nake ji. Ga shi ko na aika gidansu sai a ce baya nan. A haka na samu Khalid abokinsa da shi kaɗai ne ya san muna soyayya da shi.
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsalar, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya? To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura, ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki, sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne, suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah, kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa za ki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80.
96 ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.